Kowa ya san wasu masallatanmu da yanayin da suke ba a samun tumanina saboda zafin da a ciki. Kun ba laifin kowa ba ne, laifinmu ne. Babu masallacin da masallatai ne ba za su iya gyara shi komai yake so a samai ba, komai yake so. Na sha faɗi nan cewa idan mutane sahun farko ɗaya ka anshi wayar su ka sayar, duk za ta gyara masallacin. Idan kowa ma baka ce sahun farko ba, kowa ya kawo 10% na abin da ya sai waya ta yi. Duk wanda ke da wayar naira 100,000 ya kawo 10,000. Duk wanda ke da wayar 50,000 masallaci ya kawo 5,000. Duk wanda ke da wayar 20,000 ya kawo 2,000. Wanda ke da wayar 5,000 ya kawo naira 500. In an haɗa za a gyara duk matsalar masallacin. Saboda haka laifinmu ne, sakacinmu ne, muna da sakaci sosai. Ba sai an jira Alhaji wane ba, ba sai an jira gwamnati ba, ba sai an jira waye ba. Abu ne wanda muke iya yi. Rowa ta yi muna yawa da kuma rashin haɗin kai da rashin sanin inda ya kamata a sa dukiyar. Ba ma kuɗaɗen ɗaya da muke sa recharge card, kowa ya kawo kuɗin da yake sa recharge card na sati ɗaya ɗai, na sati ɗaya ɗaya, kuɗin da yake sa recharge card duk za su gyara masallacin da yake sallah. Da za a haɗa su da duk masallacin da muke sallah an gyara, amma kuma ba mu yi. Kuma yan kan tambaye ka, ka fi sati 200, 300 kana waya, duk wata sati kaza wayar mi ce kai baka sani ba. Data da kasa ta sati ɗaya mi kai da ita baka san abin da kai da ita ba. Haka mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma masallatanmu, a samu wasu masu himma su yi tsaye a masallacin su sai an gyara fankokin kai, sai ma an sa AC AC din. Kuma jama'an su wasu in za su iya bai su tattara kuma a yi da an ce masallaci ɗaya, masallaci biyu, masallaci uku cike yake da AC, kuna iya hana wanda ba ɗan unguwarku ba in ya ki ba da ko sisi. Ku ce wannan mesa ka je masallacin ku ka gyara, sai kaga kowa na gyara nashin masallatai kuma abubuwa suna kyawu. Allah ya ba mu ikon gyarawa, wallahu a'lam.